سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Markaz Imam Malik, wanda yake anguwar Sabon Gari a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 5 da watan Ramadan shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 5 da watan uku shekara ta 2025. A wannan majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratul Kahf, inda yau za mu tashi aya ta 26 insha Allah. A karatun da ya gabata a jiya, mun kai faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, Qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Tun lokacin da aka fara bayanin waɗannan Ashabul Kahf, ayoyi waɗanda suka gabata, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, har zuwa wannan aya ta 26, wato kusan ƙarshen kissar waɗannan samarin kenan. Waɗannan kissar da muka karanta da ayoyin da suka gabata, Imamu Tantawi ya hitar da darussa guda takwas waɗanda waɗannan ayoyin suka ƙumsa. Yake cewa darasi na farko, ayoyin suna nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewa shi manzon Allah, da kuma Alƙur'ani gaskiya ne, ba shi ya ƙirƙira sa ba, ba da gare sa ya fito ba, kuma ba wanda ya koya mai shi a cikin ‘'yan Adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril shi ya koyar da shi Alƙur'ani, hamma a lokacin watan Ramadan, mala'ika yana zauwa suna bitar Alƙur'ani tare da manzon Allah. Wannan ayoyi suna nuna gaskiyar manzon Allah, saboda ya gaya wani labari wanda ba wanda zai iya saninsa sai wanda ake ma wahayi daga Allah. Wannan yake cewa lalle wannan yana ƙara nuna cewa manzon Allah shine Allah ya turo da wannan Alƙur'ani. Wannan shine darasi na farko, in ji Imamu Tantawi, ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Darasi na biyu yake cewa wannan yana ƙara nuna mu'ujiza da balaga ta Alƙur'ani, yadda aka jero wannan kissa ba tare da an zabtare ta ba. Da ɗan adam na zai tsara wannan kissa ta do ba za ta tsaro ba kamar yadda Ubangijin ɗan adam zai yi wannan kissa. An fara cewa am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Aka yi wani shinkiɗa wanda za a kai zuwa ga kissar su, har aka fara ba da labarin kissar su da kuma abin da ya faru tsakaninsu da sarkin lokacinsu, Da yadda suka fita suka shiga cikin wannan kogon har zuwa lokacin da suka tashi. Kissa ce wadda ta biyo ɗaya bayan ɗaya, tana nuna balaga da kuma ijazu na Alƙur'ani, wanda yana ƙara nuna cewa lalle daga Allah yake. Wannan shine abu na biyu da yake cikin wannan kissa ta waɗannan samarin. Abu na uku, in ji Imam Tantawi, yana cewa wannan ayoyin suna nuna bayanu annal imana matastaqarra fil qulubi hana kulli shay'in fi sabili. Imani idan ya tabbata a cikin zuciyar mutum, to duk abin da yake gaba gare sa baya ganin sa, duk ukubar da za a masa baya ganin ta, duk wani abu da zai same sa, in ma mummuna na ko aka sai haka, baya ganin sa, matuƙar imani ya cika zuciyarsa. Wannan shine abin da Sharki Najasi ya tambayi Sufyan, Abu Sufyan, lokacin da ya zo tare da mutanen da suka zo domin su nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen da suke tare da su, waɗannan mutanen duk kamar ba kowa ba ne ba. Bayan sarki Najashi ya kira sa, bayan ya kira sa yana masa tambayoyi akan cewa wannan manzon cikin ku shi wane na, menene nasabarsa, ya tarihinsa yake, sannan mutanen da suke bin bayansa masu kuɗi na ko kuma talakawa, sannan idan suka shiga cikin wannan addini nasu suna fita daga wannan addini. Amsar da Abu Sufyan ya ba da cewa lalle mutanen da suka shiga cikin addini ba sa fita dan kyamar addini. Wannan sarkin ya ce masa haka imani yake yi a zuciya. Idan imani ya shiga a cikin zuciyar ɗan adam, ba zai sa ya bar addinin sa dan yana kyamar addini, sai dai ya ci gaba da zamnawa a cikin wannan addinin nasa. Haka imani yake mamaye zuciya. Idan muna son mu gane haka, tarihin mutanen, tarihin saharatu Fir'aun, waɗanda Fir'aun ya ɗauko domin su masa sihiri tare da Annabi Musa, da a kasa Annabi Musa. Waɗannan mutanen bayan Allah ya tabbatar da imani cikin zukatansu sun gane gaskiya, suka ce abin da Annabi Musa ya zo da shi shine gaskiya, Fir'auna ƙarya yake yi kuma shi ba Allah ne ba. Sun yi imani da Rabbi Haruna wa Musa, sun yi imani da Ubangiji Annabi Harun da Annabi Musa. Fir'auna ya musu wa'adi akan cewa idan ba su dawo ba zai tsirkaye su, zai sa a kashe su don su zamanto izina da sauransu. Da suka ce masa lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqad ma anta qad inna ma ta kare. Idan mun zo lahira mun san da Allah zai sa mu aljanna ko, to duk abun da kake so kai. To kaga wannan in dai ba imani ba ya tabbata a cikin zuciyar ɗan adam, ba zai iya gaya ma irin su Fir'auna wannan magana ba kuma a kwashe lahiya. Kun ba abun da aka yi, Fir'auna bai musu komai ba saboda Allah ya kawo musu kariya kamar yadda Annabi Musa ya alƙawalta musu. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Allah ya kawo musu agaji ya shiryatar da su suka samu suka tsallake. Wannan shine darasi na uku da wannan sura ko wannan ayoyin suke karantar da mu. A darasi na huɗu wanda ayoyin suke karantar da mu, kamar yadda Imam Tantawi yake cewa lalle ana so yayin da mumini ya shiga cikin hali na masiba, hali na bala'i, ko hali na rashin lahiya, ko hali na damuwa, ko hali na abubuwa sun dagule, hali na komi ya kasa gaba ya kasa baya ya tsaya cik, to ana so ya koma ga Allah ya dukufa akan yin addu'a. Waɗannan mutanen bayan komi ya dagule musu suna ganin babu sarki sai Allah, suka koma ga Allah suna addu'a cewa rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allah da kansa ya kawo musu agaji akan cewa mun shiryatar da su kuma mun kawo musu rahaman mu kuma za mu sa musu shari'a a cikin tafarkin su. Wannan yana nuna ashe idan tsanani yamma ɗan adam yawa, to abin da ake so gare sa ya koma ga Allah ta hanyar yin addu'a da naci da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa sihiri ya kama sa, manzon Allah na Aisha take cewa manzon Allah kan da Allah ya kama masa waraka yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi wannan addu'a ta musamman yayi tai sai da Allah ya warkar da shi. To manzon Allah fa ya dage yayi addu'a, balantana kai ka dan yi so ɗaya so biyu ka ce abubuwa dai sun kasa tafiya, mu dai har yanzu mu ga komi ba. Wannan yana nuna ka kosa kuma addu'a ka ba ta samun karbuwa. Allah yana son ka nace kai ta addu'a kai ta yi, saboda ita ma da kanta ibada ce kuma zaka samu agaji wurin Allah kenan. Lokacin da tsanani ya maɗa adam yawa, ana so ya koma ga Allah da tsarkin zuciya, zai samu mafita a wurin Allah. Abu na biyar na darussan waɗannan ayoyi, idan kuka duba Qur'ani, Allah ya kawo muna waɗannan ayoyi don su ƙara nuna muna gaskiyar abin da yake na albir wa taqwa. Ana so ɗan adam ya riƙa taimakakeniya tsakaninsa da junansu akan abin da yake da'a, ba abin da yake sabo Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Waɗannan haka suka yi, kuma ba wanda ya alƙawalin cewa za mu gamu a bakin gari, gaba ɗaya kowa ya fita kuma aka gamu. Wannan yana nuna zuciyoyi na ƙwarai suna haɗuwa wurare na alkhairi.
Yadda mummunan zuciyoyi suna haɗuwa kuma wurare na shari. Duk inda zuciya take ta alkhairi za ta haɗu da wata zuciya ta alkhairi a wani wuri na musamman don su aikata alkhairi. Haka ita ma zuciya mummuna za ta haɗu da wata zuciya mummuna wurin haɗuwa na sharri kuma don su aikata sharri. Wannan don haka ake so mutum kullum ya tsarkake zuciyarsa, ya zamanto mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Allah zai haɗa su da mutanen kirki ko da ma bai san su ba. Abu na shidda, wannan ayoyin suna nuna mana cewa lalle mutum ya ɗauki al'asbab a shar'iyya bai kore tawakkali ga Allah. Waɗannan matasan lokacin da za su fita ba su ce ba bari mu fita ko da ba mu da kodala, saboda in mun fita mun fita ne da Allah, Allah zai kawo mana agaji ya kawo mana abinci, ba sai wannan ba. Me suka ce? Sai da suka fita da kuɗi, kuma kuɗin aka yi amfani da su wurin sayan abinci. Kaga sun ɗauki al'asbabu shar'iyya, ko da ma wani abu zai je ya dawo za su yi amfani da kuɗinsu domin su sai abinci ba tare da sun yi roƙo ba. Wannan kun bai kore musu ba dogaransu da Allah cewa zai iya ci da su ko da ko ba su da kodala. Waɗannan mutanen sun ɗauki wannan al'asbab shar'iyya wanda bai kore musu dogaro ba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai na kusan ƙarshe, wannan ayoyin suna nuna dalilai mafi girma akan cewa lalle za a tada ɗan adam. Yadda mutum ya yi shekaru 309 yana bacci Allah ya tayar da shi, to haka dan ɗan adam Allah ya matar da shi, ya rayar da shi, kuma wannan abu na wanda yake sauƙi. Abu na mai sauƙi Allah ya tayar da wanda ya rasu. Wannan abu na wanda yake da sauƙi a wurin Allah. Don haka ake cewa tatba'u harradifa qulubun yawma idin wajifa absaruha khashi'a. Duka wannan abubuwa suna ƙara nuna mu'jiza da kuma girma na Allah cewa zai tayar da matattu da a yi kowa kowa hisabi. Wannan kawai abu guda ne za a yi, fa idza hiya zajaratu wahida fa idza hum zai ga ɗan adam gashi kawai a cikin ƙasa, sannan kuma daga baya a yi busa ta bi Allah ya tada sa. Wannan ayoyin suna nuna za a tayar da wanda ya mutu, kuma za a tayar da shi da gangan jikinsa sannan kuma da ruhinsa. A darasi na ƙarshe a cikin waɗannan ayoyi shine bayani akan cewa lalle muminai lokacin da suka so su aikata wani abu to su riƙa ƙarrana shi da mashi'a ta Allah, cewa in Allah ya ga dama, insha Allah, kuma su yi gaskiya a cikin ƙudurinsu, Allah zai cika musu burinsu. Da haka duk wani abu da kake da shi idan ka ce in Allah ya so zan zartar da shi, kai yi kuma akan gaskiya, Allah zai taimake ka ka zartar da shi. Amma in kai akan ƙarya zaka ga lamarin ya kasa ci gaba. Kenan kullum musulmi ya riƙa kama shi'a ta Allah cewa in Allah ya so za mu yi kaza. Mutum ya saba da wannan kalma ya kuma riƙa rubuta ta cikin wani rubutu za shi ya ce insha Allah, ko ya riƙa gayinta da bakinsa, ko ya riƙa jaddada ta a cikin rayuwarsa, kuma ya riƙa umarnin ɗiyansa da ‘ya'yansa da sauransu su riƙa gayin wannan kalma duk abin da za a yi. Ko mutum ya mance bai gayi ba, tuna masa, wanda za mu ga an jima ya mance, ka ce masa insha Allah, shi ma dan ya samu ya ce insha Allah. Wannan abun ne wanda ake so mutum ya kiyaye a cikin waɗannan ayoyi. To bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Sannan kuma ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka bi abin da aka maka wahayinsa daga na Alƙur'ani wanda ya fito daga Ubangijinka. La mubaddila li kalmatihi, ba wanda ya isa ya sauya kalmomin Allah, ya sauya maganar Allah, ita ce Alƙur'ani. Walan tajid min dunihi multahada, kun ba za ka samu wata hayya ba ta tsira idan dai ba ka kama tafarkin Allah ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda umarnin ya shafi al'ummarsa gaba ɗaya. Allah yana cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ka bi abun da muka yi maka wahayinsa na littafin Ubangijinka na Alƙur'ani. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah yana cewa wannan abun da aka yi manzo Allah umarni a kansa ana ce masa na alittiba, lalle ya bi abun da Alƙur'ani ya zo da shi na umarni ya aikata, haka al'ummarsa su ma su aikata tare da shi gaba ɗaya. Sannan su nisanci duk abun da baya da kyawu da Alƙur'ani ya hana ɗan Adam, manzon Allah kan ba zai aikata ba, kamar ana cewa al'umma su ma su nisanci wannan ne gaba ɗaya. Sannan su gaskata duka labarun da ke cikin Alƙur'ani, sannan su yi abun da yake na umarni da kuma na hani su bari. Wannan yana daidai da inda Allah yake cewa wa tammat kalmatu rabbika sidqan wa adala.
Kalmar Ubangijinka ta isa ta gaskiya, sannan kuma ta cika wadda take cike da adalci. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la mubaddala li kalmatihi, ba wanda ya isa ya sauya maganar Allah. Alqur'ani ba wanda ya isa ya taba sa, ba wanda ya isa ya ƙara wani abu a cikin Alqur'ani ko ya rage face an gano sa. Saboda Allah ya jibinta ma kansa kiyaye Alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizin. Allah ya ce mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu za mu tsare sa. At-Taura Allah ya saukar da ita a lokacin Annabi Musa. Allah ya bar kulawarta ƙarƙashin waɗanda suke tare da Annabi Musa ko malaman Yahudawa. Wannan yasa bayan wucewarsu gaba ɗaya aka sauya ababe da yawa na Attaura. Hata ma Injila ita ma Allah ya saukar da ita ba tare da yayi alƙawarin tsare ta ba. Ababe da yawa waɗanda ba su kamata ba sun shiga cikin Injila, sun shiga cikin Bible, aka sauya abubuwa daban-daban. Amma da za ka ɗauko Bible wanda aka saukar ma Annabi Isa, za ka ga cewa yana kira na zuwa abota ma Allah shi kaɗai, yana kira akan cewa Annabi Isa bawan Allah ne ba ɗan Allah ba ne ba, yana kira akan duk abin da ka san Alƙur'ani yana kira akan sa. Saboda Alƙur'ani ya game duk waɗannan littafai na gaba ɗaya, wa muhaiminan alai, ya game duk waɗannan littafai da Allah ya turo a duniya, duk gaba ɗaya suna cikin Alƙur'ani, sannan kuma yana bayanin su ne, yana gaskatar da abun da suka ambata ne. To Allah yake cewa ba wanda ya sauya, ba wanda ya isa ya sauya maganar Allah. Haka take kuma haka za ta ci gaba da zama sai a ƙarshen duniya Allah zai ɗauki Alƙur'aninsa. Da haka abin da ake so ga mutum ya duba ya yi tadabburi akan ayoyin Allah. Afala ya tadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kasira. Alqur'ani inda ba daga Allah yake ba, da kaga saɓani mai tarin yawa, da kaga rikici ya yawa cikin Alqur'ani. Kuma har yanzu ba wanda ya isa ya ka aya ɗai wadda take kwatankwacin ayar Alqur'ani, balantana ma ya ka sura. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in dai ba su yi ba a can da har abada ba za su iya wannan aikin ba. Da haka Alqur'ani Allah ya ɗauka mu kansa alkawarin kiyaye sa. Ana so mutum ya karanta shi da tadabburi, kamar yadda Ibn Qayyim yana cewa a cikin Miftahu Daris Sa'ada, lalle idan za ka karanta Alqur'ani ka karanta kana tadabburin aya ɗaya aya ɗaya har ka zo inda kake so, ba tunaninka ba ka sauke ko kuma ka ƙara abin da kake karantawa. Yace ko da aya ɗai za ka karanta wadda take magana akan cutar zuciyarka, to ka riƙa maimaita ta, ka riƙa maimaita ta, har ma in kana so ka kai safe kana karanta ta. Yadda manzon Allah ya ta maimaita aya ɗaya yayi qiyamul laila da ita, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Manzon Allah ya ta maimaita ta, yayi ta maimaita ta cikin dare, yayi qiyamul laila da ita. To kai ma ashe ba yawan karatun da zaka yi ba ne ba a kai karatu tare da tadabburin menene kake karantawa. Allah ya ce la mubaddila li kalmati walan tajida min dunihi multahada. Kuma ba inda zaka samu mafita, ba inda zaka samu shari'a idan ka saki Alqur'ani, idan ka saki karantarwar musulunci, idan ka saki karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wannan fa da manzon Allah yake, amma da mu ake al'umma, mu san da cewa duk abin da muke so yana nan cikin Alqur'ani, shari'ar mu tana nan cikin Alqur'ani, tana nan cikin musulunci. Wannan shine abin da Ja'far yake gaya ma sarki lokacin da suka tattaru a wajensa. Suka ce masa mu mutane na kaskantattu, Allah ya darajanta mu saboda mun kama Alqur'ani, saboda mun kama musulunci, mun kama addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka samu wannan daraja da girma. Duk wanda ya so ya samu daraja da girma bai riƙe Alƙur'ani ba, to Allah zai kaskantar da shi. Wannan shine abin da sahabbai suka yi aiki da wannan theory, kuma Allah ya darajantar da su, ya ɗaukaka su. Duk wanda yake so ya samu daraja, to yana samun tana a cikin addininsa, yana samun tana a cikin Alƙur'ani. Amma duk wanda ya nemi daraja da girma da ɗaukaka a cikin wajen addininsa ko wajen Alƙur'ani, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai kaskanta shi, Allah ya tsare mu. Allah ya ce ba wata mafita da ɗan adam zai samu idan ya saki Alƙur'ani ko idan ya saki karantarwar musulunci. Dole ita ce kaɗai mutum zai kama don ya samu ya zamna lafiya, ya tsira a duniya da lahira. Sai Allah yake cewa:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Na'am, Allah yake cewa wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka haƙurtar da rayuwarka, ka zamna tare da waɗanda suke bauta ga Ubangijinsu da safe sannan kuma da yamma.
Suna yin haka na saboda neman raidar Allah. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, dakka karkatar da idanuwanka akan su kana neman wata ƙawa ta nan rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, gakka kuskura ka bi wanda muka karkatar da zuciyarsa akan ambatanmu. Wata ba hawahu, wannan mutumin ya kasance san ransa yake bi, wa kana amruhu furta, lamuransa sun kasance a hallake, sun kasance a lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa cewa lalle ka haƙurtar da rayuwarka tare da waɗanda suke bauta, suke roƙon ubangijinsu sahe da yamma. Imam Muslim ya hitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa har zuwa daga Abbas Sa'id yake cewa mun kasance a farkon musulunci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu bakwai. Yake cewa ina cikin su tare da Bilal da sauran mutane. Mushrikai na Makka sun zo wajen manzon Allah suka ce idan fa kana so mu riƙa zawwa muna sauraron wa'azinka, idan kana so mu riƙa zawwa muna sauraron abin da ka zo da shi, to dole sai ka kori waɗannan mutanen wanda mu a wajen mu bayuna. Dan haka mu za mu zo mu zamna, mu ne ‘yan fada, su kuma a kore su. Allah yake ce manzon Allah dai lalle ka sani cewa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, dakka kori waɗanda suke ƙoƙarin bauta ga ubangijinsu sahiya da yammaci dan neman samun raidar Allah. Ka zamna da su ya zamanto su ne tare da kai. Waɗannan mutanen da kake son su zo tare da kai, waɗanda suke shugabanni, ba wanda ya lamunce maka cewa za su yi imani, ba wanda ya lamunce maka za su samu shari'a, saboda suna bugun gaba da shugabanci ko kuma da kuɗi. Amma talaka kan wanda shi babu wasu abubuwa da ke tare da shi zai iya zauwa a ci gaba ma a yi ta wa'azi ya sahi babu abin da ya dame sa. Kuma wannan su ne Allah ya sanya gimshiki na yaɗa addininsa a cikin sassa-sassa na duniya, ba inda ba su shiga ba. Kandan ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Nuhu mutanensa manya-manyan mala'u sun ce masa haka, cewa ka kori waɗanda suke tare da kai talakawa, ka kore su idan kana so mu zaka mu zamna tare da kai, mu zamanto a kullun tare da kai. Yace musu a ni kan ba zan aikata wannan ba. Allah da kansa yana ce masa, shi da kansa yake ce mutanensa cewa waɗannan mutanen ba zan kore su ba, waɗannan mutanen za su zamanto tare da ni. Wala turidil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakin ni arakum qawlan qauman tajhalun. Yace mutanensa ina ganin ku fa jahilai na, ya za a yi in kori mutanen da suke tare da ni suna bauta ma Allah? Sannan ma ba wannan ba, idan ni kori waɗannan mutanen, wa ya qaum may yansuruni min Allah in tarattuhum afala taqilun. Yace ba ku da hankali, in ni kore su yawa zai taimake ni gaban Allah? Annabi Nuhu ya gaya mutanensa haka, wanda suka ce ya kori talakawan da suke tare da shi. To manzon Allah ma an gaya mai haka, dan haka Allah yake ce da shi wala tarudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Lalle wasbir nafsaka, sannan ka haƙurtar da rayuwarka ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke bauta ga ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci. Imam Nasir Sa'di yana cewa wannan yana nuna falala mutum ya riƙa ambatan Allah safe da yamma. Wannan kamar azkarikin da ake na safe da kuma azkarikin da ake yi na yamma, kamar nan ma sun samo asali, ɗan adam ya riƙe su idan yana son Allah ya tsare shi daga shari, sannan Allah ya bunkuɗo masa alkhairi. Akwai azkari da yawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ambato bayan asuba ta yi, ko da safe ko kuma da yamma, don samun kariya daga sharrin mutane da sharrin aljanu da kuma samun falala a cikin rayuwa. Waɗannan azkar suna nan ko da a Hisnul Muslim. Ana so mutum ya riƙa bautar Allah safe da yamma. Waɗannan mutanen Allah da kansa ya ce yuriduna wajha, suna yi ne kawai saboda Allah, ba suna yi ne ba saboda riya, ba suna yi ne ba saboda abun da za a samu. Allah ya ce suna yi kawai saboda Allah. Sannan kuma abu na biyu, wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, gakka kauda kanka, gakka kauda idanka akan su kana neman kyalakyale na rayuwar duniya. Ya zamanto ka bi waɗancan shugabanni masu kuɗi masu mulki ka saki talakawa. Manzon Allah gakka yi haka. Wannan ana ƙara nuna muna na duk wanda suke tare da ku, wanda suka samu bautar Allah gaba, wanda suka samu ilimi gaba, ku zamna tare da su, ku yi haƙuri, su ne mutane na gari, su ne mabiya annabawa, ba irin mayya mayyan mal'u ba wanda ba ruwansu da addini sai lokacin da ta ɓaci. Waɗannan ku ƙyale su, ku zamna tare da waɗannan bayan Allah, gakku ta kallon waɗancan kyalakyalai na rayuwar duniya idan kuna son fa'ida ku ta same ku irin ta annabawa. Allah ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kuma haka gakka yi ƙoƙari na bin wanda zuciyarsa muka karkatar da ita akan ambatan, wanda ba ambatan mu a cikin rayuwarsa, ba ambatan mu a cikin zuciyarsa, ba ambatan mu a cikin tafiyarsa, ba abun da ya samu a gaba sai rayuwar duniya. Sannan abu na gaba, wata ba a hawaku, mutumin da yake bin son ransa, Duk wanda yake bin san ransa, a ƙarshe in dai bai yi ƙoƙarin dawowa ba akan daidai, wannan san ransa zai halakar da shi. Allah na cewa amma man taga wa asar hayatud dunya a gaba, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Duk wanda ya hana masa ransa abin da take so, to aljanna ita ce makomarsa. Da haka san rai sai dan adam ya yaƙe sa, san rai sai dan adam ya zamanto ya yi ƙalubalance sa. Ba wani abu a irin wannan lokacin kamar yake mamaye ɗan adam, yake sa ɗan adam cikin hallaka kamar sa ransa. Ka san abin da za ka yi bai da kyawu. Na farko shari'a ta hana, hankali ingantacce bai reda da shi ba, tabi'a ba ta reda da shi ba, mutanen nagari ba su reda da shi ba, kuma za ka ka aikata. Me yasa? Saboda rayuwarka tana son sa. Wannan lalle ka zamanto mai bauta ma son ranka. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takuna alaihi wakila. Ibn Abbas yana cewa kamar yadda ɗaliban suka yi kaito irin su Qatada, duk wanda kaga duk abin da ya ga dama zai aikata na saba Allah, to wannan shi yake bauta masa ransa. Allah ya tsare mu daga bauta masa ranmu. To duk wanda ya bauta masa ransa, a ƙarshe ba zai samu rabota ba a nan duniya, balantana ma a lahira. Allah yake cewa wa kana amruhu furta, kuma lamuransa suka kasance a hallake, suka lalace, bai da mafita gaba ɗaya duniya da lahira. To waɗannan mutanen, kai manzan Allah, ga kai ƙoƙarin biyar su. Sannan kuma wa qulil haqqu min rabbik.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am, Allah yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum, ka ga gaskiya wadda ta fito daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda yake so ya imani ya bi, wanda yake so kuma ya kafirce ma gaskiya. Inna a'tadna lizzalimin naran. Allah ya ce lalle mun yi tanadin wata irin wuta ga azzalumai, ahata bihim suraduquha, wannan wuta take mamaye su wanda suke a kewaye a cikinta. Wa in yastagisu, idan sun nemi agaji cewa a ba su wani abu su sha, yugasu bima'in kalmuhul, za a ba su ruwa kamar yadda kasan narkakkar dalma, yashwil wujuh, wanda take soya fuskar su lokacin da suka ɗauka za su sha. Bi'isa sharabu, Allah ya ce tir da waɗannan abun sha da za su sha a wuta, wa sa'at murtafaqa, wannan makoma ta su ta munana. Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa lalle ka ga gaskiya, duk abin da yake gaskiya garka kasa gayin sa, ka yi haƙuri ka gaye sa bayan kana tare da masu imani. Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka ga gaskiya da ta zo daga Ubangijinku. Wannan gaskiya ka gaye ta, Allah da kansa shi ma gaskiya na. Ka gaye abin da aka zo da shi na Alqur'ani shi ma gaskiya na. Gar tsoron wani mai tsoro ko kuma zargin wani mai zargi ya hana ka gayin gaskiya. Ka dai san ya zaka tsara wannan gaskiya, ya zaka lallashi mutane, ya zaka jawo zuciyarsu, ba za ka tsananta musu ba. Hatta da Fir'auna da za a ce a gaya ma gaskiya, Allah yake ce ma Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ka gaya mai magana cikin sayyin rai, tana yiwa yayi wa ya wa'azantu ko kuma ya zamanto ya ji tsoron Allah. To haka wannan gaskiya ana gayin tana, an san tana da ɗaci, to gakka jefo ta kamar dutse, ka lallashi mutane wurin gayinta, ka zaɓi usulubi mai kyau da yadda za ta fito ta shiga zuciyar mutum ba tare da ta ji masa ba a zuciya, ka gaya masa wannan gaskiya da ta fito daga Ubangiji. Idan ya ji zafi a zuciya bayan ka zaɓi kalmomi waɗanda suke masu sauƙi, wannan shi ya sani. Idan kai sanadiyar ya ji zafi a zuciya saboda ka samu usulubi mai tsanani mai ƙarfi, ka ce ku ba ku son sunna, ba ku kaza, ba ku kaza, wannan ba shine usulubi annabawa ba. Usulubi annabawa shine bir abu da sauƙi, bin mutane daki daki a gaya musu gaskiya da ta fito daga Allah. Da haka Allah yake cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda yake so yayi imani, wanda yake so kuma ya kafurce. Nasir sai da yake ta ba wai shawara ake ba mutum ba, aka ce in kana so kai imani ko ka kafurce, saboda a gaba an ce inna atanna lizzalimina nara, akwai wuta da aka yi tanadi ga waɗanda suka zalunci kawunan su. Na ana nuna maka na Allah ya shirya ɗan adam akan hayyawa da take biyu, hadainahu najdain.
An samu ɗan adam hayya guda biyu, da wadda take ta alkhairi da wadda take aka sai haka. Ya iya gane wannan hayya tare da hankalin da Allah ya basa, ya san menene zai fa'idantar da shi, me zai samu a nan duniya da lahira idan ya bi Allah, me zai rasa a duniya da lahira idan ya bar Allah. To sai a gaya mai ta ga hayya nan guda biyu, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda yake so ya kama gaskiya ya imani, wanda yake so ya sake ta kuma ya samu kafirci. Allah dai ya ce inna a'tadna lizzalimin naran, lalle mun yi tanadin wata irin wuta ga kafirai. Wannan wuta aka ta na kira da a nuna maka karfinta, a nuna maka yadda wutar take huruwa, a nuna maka zafin wuta. Dan adam kam sai da wuta, da haka Allah ya tanadin wuta ga azzalumai. Wannan zalunci ba shine ba ko wani irin azzalumi. Da haka sahabban manzo Allah lokacin da Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci na, kan ɗau wannan aya da ta sauka cewa lalle waɗanda duk suka ƙoƙarin yin zalunci, alladina amanu, ba shi ba, cikin suratul an'am Allah ya ambaci cewa duk wanda ya ƙoƙarin yin zalunci komai ƙarancin sa Allah zai halaka da shi, zai azabta sa. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Na'am, Allah yake cewa lalle waɗanda suka yi imani amma ba su da imanin su ba da zalunci, to su ne amintattu kuma suna masu samun shari'a. Sahabbai suka ce manzo Allah wannan aya kam gaskiya ta yi tsanani ƙwarai, saboda wane ne cikin mu bai haɗa imanin sa ba da zalunci? Wane na bai zalunci? In ma baka zalunci ba ɗan adam, ko ka zalunci matarka, ko ka zalunci ɗan ɗanka, ko ka zalunci yaronka, ko ka zalunci abokinka, kai ko ma ka zalunci kanka, ka yi kusuri akan abin da ya kamata ka yi. Kana iya yin nafiloli kai ta baccinka, kana iya istighfari kai ta bacci, ka zalunci kanka. To in dai ayat ta tsaya haka, kaga kowa ba zai samu ba, ba zai samu tsira ba. Daga nan Allah yake ce musu a lalle wannan zalunci da aka ambata wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin shine shirka, saboda Luqman ya ce ma ɗansa inna shirka la zulmun azim, shirka shine babban zalunci. To shi ma wannan zalunci da ke cikin wannan aya ita ce shirka ake zance, wanda yake ya kafurta ya yi shirka ga Allah, Allah ya yi tanadin wuta gare sa. Amma wanda ya ɗan ƙaramin zalunci lalle ka mai sani za a yi kiyasi ne cikin aikinsa. Manzo Allah ya tara sahabbansa yake ce masa ittaqu zulm, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, saboda zalunci duk na ga wanda yake yin sa a inin kiyama. Manzo Allah ya ƙara tara sahabbai yake cewa lalle ku sani duk wanda yake da matsala da ɗan uwansa ya ƙoƙari ya warware tun a nan duniya, saboda lahira mutum zai zo da ayyuka cikakku, ga sallah, ga azumi, ga komi, amma manzo Allah ya ce ya zagi wannan, ya ci dukiyar wannan, ya zalunci wannan, ya mu wannan kazafi, ya yi duk abin da bai da kyau, sai a ɗauko ladarsa a ba su, in ta ƙare sai a ɗauko zunubin su a jingina mai a yi wuta da shi. Allah ya tsare mu da zalunci. Duk abin da za ka yi ka zalunci bayan Allah, gakka yi girman zalunci shirka, balantana ka zalunci bayan Allah ko kuma kai ka zalunci kanka da kanka. Allah ya ce wannan wuta ahata bihim sura duquha, wadda tana kewaye da su, an sa mata ganiya, an sa mata iyaka tsakanin ta su, ba su iya tsallaka balantana su fita. Da haka alwahidi yake cewa wannan suraduquha tana da an me ake ce tana da gimshiki ko kuma tana da zaniya guda huɗu. Yadda ka san masallacin yana da zaniya guda nawa, guda nawa su kewaye sa, guda huɗu ko? To lalle ita ma haka wuta take, an kewaye ta ta yadda mutum ba zai samu wurin da zai tsereya ba, balantana a duba sa a gaba a gansa ba. Wannan babu sa a cikin gidan wuta, babu sa a lahira a ga mutum babu sa. To Allah subhanahu wataala yayi wannan na saboda azaba ta yi azaba ga wanda suke ma'abuta wuta, Allah ya tsare mu. Allah yake cewa sannan a cikin wutan wa in yastagisu, idan sun nemi agaji a ka musu ruwa, ruwa suke so su sha, yugasu bima'in kalmuhul, za a ka musu ruwa yadda ka san narkakkan dalma, ruwa masu tarin zahi, yashwil wuju, wanda suke kona fuska, da mutum ya ɗauko zai sha, to fuskarsa gaba ɗaya za ta narkike ta yau cikin waɗannan ruwan. To ina da ya sa su a cikin cikinsa? To kaga azaba ce wadda take mai tsanani. Ko nan duniya aka baka ruwa masu zahi, kai ko shayi aka baka mai zahi baka sani ba, in ka ɗanɗana sai ka ce wash, balantana ma ga ruwa masu zahi ka sha su, ka san da lalle lamuran sun girmama. Allah ya tsare mu. Allah ya ce waɗannan ruwan masu zafi kamar narkakkan dalma suna soya fuska, su zubo da fuska a cikin su, sannan kuma Bi'sa sharab, Allah ce tir da waɗannan ruwan sha, wa sa'atu murtafaqa, wannan makoma ta yi muni a ce ɗan adam ya ƙara fafutukarsa ta duniya kuma ƙarshe ya shiga cikin gidan wuta. Wannan rayuwa ba ta yi daɗi ba, rayuwa ba ta yi daɗi ba, musamman in nan duniya ma ba abun da ka samu na jin daɗi. Wanda yake cikin irin wannan ƙasashen mu ai ƙara ya tabota ga Allah ya samu wannan aljanna da za mu je romanta da darajarta. Wani waje haka a duniya su kaga suna cikin wani abu wanda ina su sun shagala, duniya ta ba su daɗi, ga manyan gidaje ga komi, nan kuma kaga kamar ya kamata dai ka kama ibada dan ka samu ka mutu ka shiga aljanna. To Allah yake cewa innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allah yake cewa innal ladina amanu, lalle waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari, inna la nudhi'u, Allah ya ce mu ba za mu tojartar da ajara ladan man ahsana amala, wanda ya kyautata aikinsa ba. Bayan an gayi mutane wanda suke gidan wuta, an gayi makomar da ta sa suka shiga wannan wajen mai tarin bala'i da masifa, Allah yake cewa to fa sai ga masu imani, waɗanda suke imani da Allah, suka gaskata abin da Allah ya sauka manzo Allah na Alƙur'ani, imanin su cikakke ga Allah, ba wani abin bauta koma bayan Allah, sun gaskata wannan. Sannan suka yi imani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah na, haka gaba ɗayan annabawa da manzanni Allah ya turo su, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba su raba tsakanin ba manzannin Allah. Suka yi imani da mala'ikun Allah, bayu ne na Allah ba ƴaƴan Allah ba, kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Suka yi imani da cewa lalle akwai wata halitta mala'iku, waɗannan mala'ikun Allah ya raba musu ayyukansu daban-daban, akwai masu ɗiban rayuwa ta muminai, akwai masu ɗiban rayuwa ta kafirai, akwai wanda suke tafiya da ayyukan ɗan adam, akwai wanda suke bauta ga Allah sujuda kaɗai suke yi, akwai masu ruku'i, akwai masu almudabbirati amara, masu tsara lamurra. Duk abin da kaga ana tsara, yadda kaga program, a fiddo program za a yi kaza lokaci kaza, su ma akwai mala'ikun da aikin su kenan, Allah haka ya tsara musu wannan aiki. Kai imani da wannan. Sannan kuma daga cikin imani da Allah, kai imani da cewa lalle akwai kaddara ta alkhairi ko ta shari. Idan wani abu ya same ka na alkhairi, ka ce daga Allah, ka gode ma Allah, Allah sai ya ƙara maka. Idan kuma na shari ya same ka, shi ma ka ce daga gare ka, ka tuba ga Allah, Allah zai kawo maka agaji. Wannan ana so mutum ya yi imani da haka. Sannan daga cikin imani, ana so mutum ya yi imani da cewa akwai tashi bayan mutuwa, kuma ya yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Wannan ƙa'idoji guda shida na imani wanda suke haɗuwa tare da sauransu su samu shiga har su zamanto kaso 73 ko 63, duk wanda ya cike su shi na yake da imani na gaskiya, shine mumini. Manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una ko sittuna shu'ba. Imani yana da matattakale guda 70 ko 63 ko 73. Mafi girman sa shine mutum ya ce la ilaha illallah. Mafi ƙarancin imani, mutum ya ga abun da yake cutar da mutum sama hanya ya ɗoke, ba ka taka kwalba ba ko kaya ka ce bari in barta dan da in yi ni kaɗai. A in kai haka kam imanin ka bai cika ba, sai ka ɗoke ka jaye dan da ya cutar da wani. A cikin Bani Isra'ila wani ya yi haka, ya ɗoke wani abun da zai cutar da mutum ga hanya, bayan shi ya cutar da shi, ya ce zan ɗoke dan da ya cutar da wani musulmi. Kan haka Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna. Sannan kuma imani abin da yake tsaka-tsakiya, mutum ya zamanto yana da kumya. Manzala ce wal haya'u shu'bun min al iman. To idan mutum ya cika waɗannan ka'idodi, to kuma sai su haɗu da al'amalu salih, ga aiki na ƙwarai. Mutum yana aikata aiki na ƙwarai, yana ƙoƙarin ya gaye duk abin da yake daidai, ya aikata daidai. Ba a ca bai sako gaba ɗaya, shi ɗan adam ba ma'asumi ba ne ba, zai iya saba ma Allah, amma ba zai saba ma Allah ba na farko akan da gangan ya saba ma Allah. Sannan in ma ya saba ma Allah kin ko da gangan, ba zai doge ba ya ci gaba da saba Allah. Walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bayan Allah ba za su doge ba akan saban Allah, sun san da abin da bai da kyawu ne. Kenan dan adam ba ma'asumi ba ne ba, ma'asumi su ne mala'iku, ma'asumi su ne annabawa, wanda ko sun yi ba daidai ba wahayi zai zo ya gyara musu. To da haka ana so aiki na ƙwarai ya fi yawa a cikin rayuwarka. Idan aiki na ƙwarai ya fi yawa a cikin rayuwar mutum, sai mutum ya zamanto adili. Idan ana so a kafa shaida, Allah ya ce a kawo mutane guda biyu adilai. To adili shi na wanda ya fi yawaita aiki na ƙwarai, yake nisanta saɓa Allah a ɓoye da kuma ga hili. Wannan shine adili. Amma idan an ce adili shi na wanda bai saɓo gaba ɗaya, to kaga babu zanta a ɗaura aure saboda babu adilai. Yanzu wani na bai zunubi gaba ɗaya? Ko limamin da zai ɗaura maka aure sai ku iske shi ma Dumu-dumu yake a ce kaga ba zancen bai saba Allah ba, sai dai a ce aiki na alkhairi ya fi yawa. To wannan shine adili, wannan shine ke da kwai adili. Allah ya ce sannan kuma inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba za mu tozartar da ladan wanda ya aikin sa ba na ƙwarai. Duk wanda ya aiki Allah ba zai tozartar da ladarsa ba, ya zo lahira ya ga an tawaye masa wani abu, sai dai ya gama limki akan limki. Haka zunubi idan mutum ya ba za a ƙara masa ba, sai dai a bar masa shi yadda yake, ya zo ya ga abin da ya aikata. To waɗannan mutanen da Allah ba zai tozartar da ladarsu ba, Allah ya ce ula'ika.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Na'am, Allah yake cewa ula'ika, waɗannan mutanen masu aiki na ƙwarai da imani ga Allah, lahum jannatu adanin, suna da aljanna mazamna, gidan zama na musamman dindindin, tajri min tahtihimul anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin gidajensu na aljanna, yuhallawna fiha, sannan za a yi musu ƙawa a cikin aljanna, min asawira, daga awarwaro, min zahabin, na zinariya, wa yalbasuna siyaban, sannan za su sanya waɗansu irin tufafi kuduran wanda suke kore shar, min sundusin, daga alhariri, wa istabarak, sannan kuma suna sharshar kamar wanda ba su da kabri da kuma masu kabri, lura da yanayin da za a sanya su. Muttaki'ina fiha alal ara'ik, ga su kuma suna kwakwance kishingide akan gadajen aljanna, suna kallon juna, ana ta hira ta jin daɗi. Allah ya ce ni'imar sawabu, ni'imar sawabu. Allah ce madalla da wannan sakamakon na ladar da Allah ya ba su, wa hasunat murtafaqa, wannan mazamna da suka samu aljanna ta daɗaɗa. To kaga kowa ma ya tsara sa kamar muna can. Allah yana cewa ula'ika, waɗannan mutanen da aka ambata masu imani da aikin ƙwarai, lahum jannatu adanin, suna da gidan aljanna wanda yake na zama daram. Malamai sun kai kawo akan cewa wannan jannatu adan wata aljanna ce ta musamman, ko kuma wani gida ne a aljanna, ko kuma wata martaba ce a aljanna, saboda an ambace ta a cikin ayar da Allah yake cewa wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin ko tajri min tahtihim al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyiba fi jannati adan wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawz al-azim. Aljanna guda biyu aka ambata cikin aya ɗaya, kuma hikima ta alqur'ani ba a ka abu biyu cikin aya ɗaya kuma suna ba da ma'ana ɗaya, kamar an maimaita kenan, babu maimaici alqur'ani. An ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri, aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙasanta, sai aka ce wa masakin tayyiba, kuma ga gidaje masu kyau masu daɗin zama sai natsuwa cikin su malam. To sai Allah ce fi jannati adan, cikin wata aljanna ta zama dirim. To me bambancin ta da wancan aljanna ta tajri min tahtil anhar? To ita ma wannan idan kun duba Allah ya ce ulaika lahum jannatu adani, suna da aljanna wurin zama dirim. Me bambancin waccan da wannan? Malamai suka ce wannan aljanna da Allah ya kira ta da cewa jannatu adani, cikin gidan aljanna na a alfirdausi a'ala ke da kwai wani gida na musamman inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da bayun da Allah ya tsame su kasance tare da shi. Ina fatan ina cike da mu duka gaba ɗaya. To wannan ita ce jannatu adan. Kaga cikin aljanna ne, amma shi wani matsayi na wanda kan ba kowa ba yake zuwa can. Wata fada ce ta musamman wanda ga mu ga manzon Allah. To wannan shine jannatu adan da malamai suka ce bambancin ta da waccan, ana ciki ne, kai ma dai kana ciki, amma fa can ƙololuwa ne. Ko duniya dai aka ce waɗanga suna cikin fila, wanga suna fada shugaban ƙasa, wani kuma suna a waje, ka san dai matsayin su ba guda ba. Ababen da za a shan ruwa dai ba guda ba, komi babu dai abin da ke guda. To wannan kamar duniya ne, kamar abin da za a kwatanta ma ka gane cewa lalle aljanna kan matakanta kala kala ne. Allah yake cewa tajri min tahtihimul anhar, ƙoramu suke gudana ƙasa Na aljanna, ƙoramu, akwai ƙoramu kala-kala da aka ambata a cikin suratul Muhammad. Akwai na ruwa, sannan akwai na madara, ga ƙoramu na nono, ga ƙoramu na giya, ababe kala-kala. Waɗannan ababen da ke da kwai lalle suna ƙara nuna cewa a aljanna tana cike da abubuwa waɗanda suke na musamman da suke birge ɗan adam, da suke gyara rayuwar ɗan adam, da suke sa ɗan adam ya samu natsuwa. Allah yake cewa tajri min tahtihimul anhar. Wannan abin da za a samu aljanna kenan. To kuma sai a dawo da mutanen da ke cikin aljanna, to ya suturar su za ta kasance? Saboda idan kana cikin gida mai daɗi, ai ya kamata suturar kama ta kasance abin ƙawa, abin birgewa. Allah ya ce yuhallawna fiha, za a yi ma mutanen gida aljanna ƙawa, za a yi musu ado. Yuhallawna, yi musu ne za a yi, ba su za su yi ma kansu ba, saboda gida aljanna hutu na na musamman. Jin daɗinka aljanna komi hutawa ne za ka yi. Duniya ne ake aiki, nan ne gida aiki, amma can gidan hutu na. Da haka Allah ya ce yuhallawna, yi maka ƙawa ne za a yi. Wa zai ma ƙawa? Sai mun zo mun gani. Allah da ya ce za a yi mana ƙawa insha Allah. Allah yake cewa za a yi wannan ƙawa min asawira, za a sanya awarwaro. Da kaga an sa awarwaro ko haka ne za a ce da Hausa ko ƴan warwaro da hannaye, sannan kuma da wuya, hamma wanda ake sanyawa da ƙafa. Waɗannan su ne awarwaron da za a sa mutane aljanna. Wannan kuma ba irin fa na duniya ba wanda ake saidawa cikin kasuwa. Allah ce min zahabin, wannan na zinariya ne. Wata aya Allah ce min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harur. Za a yi musu ƙawa da zinariya wa lu'lu'a da lu'lu'u. Ko dai sarkin garin ku baka taba ga ya sa lu'lu'u ba. Zinariya kam tana yiwa wani yana da ita, amma lu'lu'u kam a fito har ana yawo da shi dan ƙawa, ni dai ban taba ga wannan ba. Allah yake cewa a wata aya kuma za a yi musu ƙawa da zinariya, sannan kuma min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, abubuwa daban-daban. Kaga in ka duba guda huɗu kenan, ga zinariya, sannan kuma ga lu'ulu'u, sannan kuma ga azurfa, sannan kuma ga wani abu na ƙawarir, kamar na me ake ce masa wani, kamar butali haka, kamar wani madubi, shi ma wata ƙawa za a yi mai na musamman da a yi ma ɗan aljanna wannan ƙawa ya fito yana banƙayi. Kuma wannan da maza da mata a aljanna kenan, kowa za a masa wannan ƙawa da maza da mata. Imam Al-Qurtubi yana cewa wannan yana ƙara nuna maka aljanna lalle hikimominta masu yawa ne, kuma abubuwanta sun saba ma na duniya. Duniya dai an hana namiji ya sanya zinariya, amma mace za ta iya sa zinariya. Duniya an hana namiji ya sanya alhariri, amma Allah zinariya ko abin da za su yi kawa da shi. Mace kam sun ce sai da kawa, Allah da kansa ma ya ce sai da kawa. Awalam yunashi'u fil hilya wa huwa fil hisab ghayr mubin. Wanda aka tada ta cikin kawa, tana son ta yi kawa, ta sa abun ƙwarai, ta fito a ganta, ko ta fito kai mijinta ka ganta, to sai in ka sayi malam sannan za ta iya wannan kwalliya. In baka sayi ba sai dai ta riƙa tsokin ka tana gaya maka abin da bai kamata ba. Allah ne yake cewa lalle 'yan aljanna za a musu kawa da warwaro na zinariya. Abin da za a musu kawa sai tufafin sawa. Allah ya ce wa yalbasuna thiyaban, za su sanya waɗansu irin tufafi huduran wanda suke kore kore. Malamai sun ce a ambaci kore, ba ambaci fari ba, ba ambaci baki ba, ba ambaci ja ba, sai aka ce kore, saboda a shinkiɗa ce wadda take da kwai daidai al'arshen Ubangiji. An yi mata wani abu na kore kore. Kore shi na launin da in ɗan adam ya kalla tun daga nesa yana ganin mai kore abu ga can, yana ganin ga can yana zauwa ko yana tafiya. Abu na wanda yake da ɗaukar ido. To wannan duniya kenan, to na lahira kuma ba irin na duniya ne ba. To don haka Allah yake cewa min sundusin, wanda ana yin sana da alhariri. Alhariri in ka samu guntunsa gaba ɗaya ka samu samun arziki a nan duniya. Ana yin sa ne da alhariri. Allah ya ce wa istabarak, sannan kuma tufafin an yi su istabarak, kamar ba masu kabri ba, kuma su ga sunan ba sharshar ba, tufafi wanda suke kama mutum. Kai dai aljanna abubuwan ta ba su iya misaltuwa. Da haka manzan Allah a ƙarshe ne ya ce masahabbai fiha ma la ainur ra'at, akwai abun da ijiya ba taba gani ba aljanna. Komi ganinka, komi kalle kallenka, komi yawonka na duniya, akwai abun da ya ka zo aljanna zaka gane shi. Manzo Allah ce wala uzunun sami'at, kunnuwa ba taba jin ababen aljanna ba. Nan da ya kaji wannan BBC, kaji wannan kaza ka, to akwai abin da aljanna baka taba ji ba, sai in ka zo ka ga wanga abu kam lalle a aljanna kadai ke da kwaisa. Manzo Allah ce wala khatara ala qalbi basharin, Zuciyar ɗan bata ma taɓa tuna wannan abu ba, sai in ta zo ta gani, sai in mun zo mu gani, Allah ya kai mu. To kaga akwai daɗi. Sannan ba wannan ba shine ƙarshen jin daɗi, ga raida daga Allah, kuma ga matasa yara wanda suke yawo suna ba mutane giya da ruwa da jin daji da komi na aljanna. Wa yatufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'ul maknun. Yara su ma kamar lu'lu'u suna yawo, akar maka la tsaya maka ce a na dan sha ayi gaba. Haka za su ta yawo, duk abin da kake so in zura hannu ɗaya za ka yi ka ɗauko, duk abin da kake so na jin daɗi akwai sa gida aljanna. Kuma ko ka gansa kala, Allah ya ce ba kala guda ne ba, hutu bihi mutashabiha. In ka ci ka ce kai wanga irin na ɗazuwa, sai a ce a iri ɗaya na amman daɗi ba guda ba. Wannan a aljanna kenan. Kuma in ka sha ma bai ƙara, yana nan cike dab, babu abin da zai rage. Shayi da malam ya sha kaga yana cewa inda ba a ƙaro, amma lahira da ya sha ta ƙara cikowa, da ya sha ta ƙara cikowa. Wannan jin daɗi kai sai aljanna. Allah ya ce dai ba ma nan ba kaɗai, muttaki'ina fiha alal ara'ik, ga sunan suna kwakwance a saman gadaje, saman gadajen ƙasaita, suna ɗan kishin gidawa, ana ta hira, ya aka kwashe, ina duniya, duk ana ta labarai na ƙwarai, labarai na jin daɗi. Ba a yasassan magana aljanna. La yasma'una fiha ko la tasma'una fiha, la yasma'una fiha lagawan wala kizzaba. Ba ka jin magana wadda ta ba ta ƙwarai ba, sannan ba za ka ji ƙarya ba aljanna. Illa ƙilan salaman salama, can dai kana jin aminci aminci, saboda kowa ya cika ya zamanto kai dai jin daɗi sai aljanna. To kaga wannan hutu na musamman, a ce ga kaya na ƙawa, ga tufafi, ga ababen sha, ga na ci, ga ruwa na gudana, an ɗan kwanta ana hira. To wannan an kai hutun ƙarshe kenan. Kuma wannan sai aka ce maka muttaqi'in, suna ɗan gide, saboda in kana zamne hutun da bai kai hutu ba, in ka kwanta shi ma hutun bai kai ba, amma in ka ɗan kishin gida haka kana kallon mutane sama sama, to wannan shine jin daɗi. Kana ga aiko a fadar sarki ana zayin sa ko ga sarki ya ɗan kishin gida, jama'a suna dai ranka daɗe, ana taya masa haka. Wannan shine jin daɗi na ƙarshe da za a samu aljanna, wanda kuma ba wai sarki ba, kowa ɗan aljanna suna samu haka. Allah ya sanya mu a cikin su. Allah ya ce ni'imar sawab, madala da wannan lada da suka samu, wa hasunat murtafaqa, wannan wurin da suka shiga na aljanna ya zamanto gida na musamman gare su, ya kyautata, gidan ya kyautata, mazamnar ta kyautata, Allah ya kai mu a ciki. To sai mu tsaya aljanna ko? Abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sa mana albarka a ayyukanmu, Allah ya sa mana albarka a karatukanmu. Duk abin da yake alkhairi ne wanda manzon Allah ya roƙe ka sallallahu alaihi wasallam, Allah mu ma ka haɗa mu da shi. Duk abin da yake sharri wanda manzon Allah ya roƙe ka tsare sa, Allah mu ma ka tsare mu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka sa mu gama da duniya lahiya, Allah karɓa mana azumin mu, Allah karɓa mana ibadun mu, Allah ka taimake mu da taimakonka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.